Rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Mahadi Ado Ibrahim. Kamar yadda kuka sani, darasin mu na yau zan nuna muku wasu website guda uku masu abin mamaki wanda mutane da dama ba su san shi ba. To amma ina roƙon alfarma, kafin nuna muku wayannan website ɗin guda uku, akwai guri da aka rubuta subscribe a ƙasa, ku danna min shi, sannan ku danna min ƙararrawar sanarwa da za ku dinga samun sababbin shirye-shirye na da zarar na saki. Nagode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda na ce, zan nuna muku wasu website guda uku masu matuƙar amfani ga duk mutumin da yake amfani da ko wayar Android ko kuma waya dai, ko ma wace irin waya dai. Inda kana amfani da waya kana shiga yanar gizo, wayannan website ɗin za su yi maka matuƙar amfani. To wannan website ɗin, bari mu fara da website na farko. Bari mu shiga cikin browser mu. Kun ga muna shiga cikin browser, website na farko. So da dama idan ka kula, zaka ga wani lokacin kana da hoto, kana so ka cire masa background, to amma sai ka rasa ya za ka cire masa background. Yanzu misali, idan ka duba wannan hoton, so muke kawai mu cire iyaka nan ɗin hoton gaba ɗayansa, bayan gaba ɗaya ya fita, saboda wani lokacin zaka ga sai kana da manhaja mai wata babbar manhaja, ko kuma idan ka ɗauko manhajar sai ka iya cire wannan background ɗin, ko kuma wajen cirewa ma zaka ga ba zai fita sosai yadda kake tunani ba. To wannan website ɗin zai cire maka background ɗin kowane hoto ba tare da ka ɓata kanka lokaci ba, kuma cikin sauƙi, cikin mintuna kaɗan. To yanzu already na riga na yi downloading wannan hoton. Yanzu bari nuna muku shi a gallery na. Yanzu misali ga hoto, gashi nan wannan hoton, bari nuna muku shi. Yanzu gashi nan wannan hoton, kun gan shi. Ina so zan cire masa background ɗinsa. Abin da ake nufi da background, duk abin da yake bayan hoton nan duka in cire shi ba tare da na amfani da wata manhaja ba. Zan yi amfani da wannan website ɗin kawai. Sai ka zo sai ka shiga cikin wannan website ɗin, sai ka zo saman nan, sai ka rubuta remove dot, ga haka, bg, remove.bg. Kawai ka rubuta haka. Abinda ake nufi da bg background, remove background. Idan kana yin HTML web design, duk wanda ya san bg, abinda ake nufi da bg background. Kana rubuta haka kawai, sai ka zo sai ka yi searching. Kana yin searching, bari ku gani, dan yi haƙuri. To zai buɗe maka website ɗin kamar haka. Shi wannan website ɗin kawai amfaninsa zai cire maka duk wani background na kowane irin hoto da kake so ka cire ba tare da kai amfani da wata manhaja ba, kuma cikin sauƙi, ba za ka sha wahala ba. Yana buɗe maka kamar haka. Ga gurin da aka rubuta upload image. Abin da ake nufi da upload, ka ɗauko hoton da kake so ka cire background. Kun gani aka ce mai remove image background 100% automatically and free. Zai cire maka kaso 100 na duka background din, ma'ana babu wani guri da zai bar maka wanda bai yi ba. Komai zai zama yana zama zai zama irin perfect ɗin nan, ya fita sosai da sosai. To yanzu sai ka danna akan upload ɗin nan, sai ka ɗauko hoton da kake so ka cire wannan background din. Yanzu misali ga wannan hoton na shugaban ƙasar mu. Misali sai in danna akai, ina so zan cire masa background haka, sai in danna akai. Ina kana danna akan done, sai ka jira. Yanzu gashi nan yana preparing. Kun ga yana wannan, gashi nan. Kun gani me? Gashi nan, tun kafin mu je ko ina ya cire background din hoton. Yanzu kun ga ba komai a bayan hoton, iya kayan da muka gan shi a haka haka yake. Sai ka zo sai ka danna akan nan gurin da aka rubuta download, sai mu danna download. Muna danna download, zai yi downloading. Kun gani yana downloading. Sai mu je kan wayar mu mu duba ku gani. Kun ga wayar mu, gashi nan, sai mu duba. Kun gani, wannan shine na asali, wannan kuma shine wanda muka cire background din. Kun gani mun cire hoton background, yanzu ba background akan hotonsa. To haka ake cire duk wani background na hoto a cikin website ɗin na farko ba tare da ka ɓata kanka lokaci ba. To menene website na biyu? Website na biyu shi ma sai mu koma kan browser mu haka, kamar haka inda kuke gani. Muna koma kan browser mu, bari mu rufe wannan page. Website na biyu, bari mu buɗe sabon page, misali google.com. Website na biyu yanzu za mu shiga. Website na biyu, abin da za mu yi, zan nuna muku yadda za ka ɗauko duk wani application, ma'ana duk wata manhaja kyauta ba tare da ka biya ko sisi ba. Idan ana ka ce maka ka je neman manhaja, aka ce maka wannan manhaja mai tsada ce, sai ka zo nan gurin, sai ka zo sai ka rubuta www.apkpure, kun ga apkpure, sai ka ce .com. Kana yin haka sai ka danna searching. To wannan website din idan ya buɗe maka, duk wata manhaja da kake nema ta kyauta ta waye a cikin nan wannan website din kyauta ne. Idan kana so ka nemi manhaja, sai ka zo nan gurin, sai ka danna searching. Idan ka danna akan searching, zai baka dama ka nemo duk wani, sai ka rubuta a nan gurin duk wani website, manhaja da kake nema mai tsada, mai arha, wadda ba a biyan kuɗi, kuma za ta yi maka duk abin da ake nufi. Yanzu misali, bari kamar misali na danna akan nan, ina so zan nemo Vidmate.
Kun ga kafin ma na ƙarasa za ta nuna mu. To za ta ina danna sai in je searching. To wannan Vidmate din zaka ga in dai ka zo neman ta, za ta yi maka duk abin da kake nema. Ko da a ce ta Play Store ba ta yi maka, idan ka zo wannan website din zaka ga zaka yi duka abubuwan da kake so, saboda wannan Vidmate din ta fito daga wannan site din ne mai suna APK Pure. Shi kuma APK Pure, duk wasu abu da ka gani a cikin nan abubuwan kyauta ne, ba a biyan ko sisi wajen neman su. Wannan shine manhaja ta biyu. To yanzu idan muna so za mu je manhaja ta uku. Wannan shine website na biyu kai. To za mu je website na uku. Website na uku kuma yanzu shi ma bari mu koma kan browser. Wayannan website din da nake nuna muku za su amfane ku sosai ba kaɗan ba, musamman remove.bg ɗin nan. Mutane da yawa suna yawan so su cire background ɗin hoto ba tare da wata manhaja ba. To wannan shine guri mai kyau. Sannan kuma masu neman application mai wahala, wannan shine guri mai kyau. Zaka ga zaka samu duk wani application a kyauta idan ka shiga wannan website din. To yanzu abu na uku, sai mu zo sai mu danna akan browser mu, za mu shiga website na uku. Website na uku kuma, misali kana da hoto marar kala, kana so zaka mayar da shi mai kala. Kusan dai abin mamaki ne a ce ba hoton ka marar kala ne ka mai da shi mai kala. Sai dai a ce zaka ga yawanci sai dai hoto mai kala ka mai da shi marar kala, amma a ce marar kala kuma ka mai da shi mai kala, kun ga abin mai mamaki ne. To yanzu bari ku ga wannan website din da zan nuna muku. Sai ka shiga cikin browser ɗinka, sai ka zo sama nan gurin, sai ka rubuta demo. Kun gani, kana rubuta demo.algorithmia.com, sunan site ɗin kenan, gashi na a sama. Duk zan sa muku sunan site suna a description ko da kun zo nema. Yanzu bari mu danna site ɗin nan aka, sai ka yiwo ƙasa. Kana yi wa ƙasa, kun gani ga wani guri aka rubuta colorize photos. Aka gani ga wani guri aka rubuta colorize photos, aka ce "Use deep learning to automatically colorize black and white photos." Wannan zai sa idan kana da hoto baki, kaga black and white ɗin nan ya koma fari, ya koma mai kala. Bari ku ga me nake nufi. Yanzu misali wannan hoton ne, bari in shiga cikin gallery ina. Yanzu misali ga hoto muna da shi akan wayar mu. Wannan hoton kun gan shi black and white ne. To amma ya za mu yi da shi mai kala? Shine abin da wannan website din yake. Sai ka koma cikin sa. Kun ga kana koma cikin wannan website din, sai ka zo ga guri, sai ka danna akan try the demo, sai ka danna akai. Kana danna akan try the demo din, sai ka dan jira zai buɗe maka. Kamar yadda na danna haka nan nake jira, sai mu dan jira mu gani zai buɗe. To kun ga yana buɗe maka haka, kun gani colorize photo, ma'ana zai sa wa duk wani hoto marar kala zai mai da shi mai kala. Ya zamu yi yanzu mu saka hoton nan na mai zama mai kala? Sai ka zo kan nan gurin, ga guri da aka rubuta upload, sai ka sa upload. Kana sa upload, sai ka nemi hotonka wanda ba shi da kala. Yanzu kun ga akan wayata akwai wannan hoton ba shi da kala, sai ka danna akai, sai ka danna done. Kana danna done, sai ka jira ka gani me zai ta dubawa. Da kansa zai mayar maka da wannan hoton mai kala. Duk wani hoto marar kala idan ka shigo wannan website din ka saka, zai mayar maka da shi mai kala. Yanzu yana loading, yana processing hoton ne. Da ya gama za ku ga me zai rubuta. Kun gani, gashi nan, kun gani me photo colorization before and after. Kun ga da hoto na aka yake baki, kun ga yanda yake. To wannan website din sai ya bani dama zan iya mai da shi mai kala. Kun gani ya mai min da wannan hoton nawa, gashi ya zama mai kala. To wannan shine website na uku. Na san ko mutane da dama zai amfane su. Wannan kamar yadda na faɗa yana mai da duk wani hoto mara kala ya zama mai kala. To wannan shine website guda uku. A bidiyoyinmu na gaba kuma insha Allah za mu yi muku bidiyoyi akan irin waɗannan abubuwan sosai wanda suka danganci harkokin website. Ku yi haƙuri, za ku ga network ɗin yana ɗan slow ne, amma ku dan yi haƙuri. Wannan shine website ɗin guda uku. Na gode. Zan sa muku link ɗin komai kuma a description.
To jama'a, da fatan kun ji daɗin abin da na koyar. Guraren da na kuskure kuma ku gafarce ni. Idan wannan shine bidiyon ka na farko akan channel ita, da Allah ka taimaka ka danna min subscribe, sannan ka danna min ƙararrawar sanarwa inda zaka dinga samun sababbin shirye-shirye na da zarar na saki. Ina.